Waɗanda na taru suka koma cikin jam'iyyar ADC su ne silar kashe jam'iyyar PDP. Waɗanda tun lokacin da mai daraja gwamna ya yi abin da suke so, da shi suka so a haɗa kai a kashe jam'iyyar PDP. Don me yanzu wani zai ga laihin mai daraja gwamna bayan waɗanda na kashe jam'iyyar PDP su ne suka koma cikin jam'iyyar ADC? Sannan jam'iyyar ADC nan da suke buƙatar a koma ko mai girma gwamna ya koma cikin jam'iyyar ADC, ita kanta ya za a yi mai girma gwamna ya baro jam'iyyar PDP bayan rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP ba a gama shi ba, kuma ya haɗa cikin jam'iyyar ADC bayan ita ma tana fuskantar the same rikici irin na jam'iyyar PDP? Abin da yasa na ce maka haka, ai abun da su 'yan jam'iyyar ADC waɗanda suka koma cikin jam'iyyar ADC suka shuka shine su ma suke girba yanzu cikin jam'iyyar ADC. Dalilin da yasa na ce maka haka, maimakon ka dawo kana ganin laihin wane ya hita cikin jam'iyya ya koma cikin wannan, laihin wane ya hita cikin wannan jam'iyya ya koma cikin, sai ka tuna kai mi kai, wace illa kai ma jam'iyyar da ka baro ka koma cikin wata jam'iyya. Waɗanda suka koma cikin jam'iyyar ADC su suka kashe jam'iyyar PDP bayan kuma jam'iyyar PDP ta taimake su. A halascin da mai daraja gwamna ya yi ma jam'iyyar PDP, waɗanda suka ci gajiyar ta tun daga shekarar 1998 zuwa yanzu ba su yi mata wannan halascin ba. Saboda lokacin da aka zo sai da aka bar gaba ɗai, yanzu da nake magana da kai, sai da aka bar gaba ɗaya gwamnoni uku cikin jam'iyyar PDP, kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal yana ciki. Kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya shi kaɗai ne tilo gwamnan da zai nemi wata tenuwa a cikin jam'iyyar PDP. To za mu zo mu zauna cikin jam'iyyar PDP ba mu san matsayin mu ba, amma saboda su ɗin waɗanda suka kutun kutun suke ƙoƙarin karya jam'iyyar PDP, su ne dai jam'iyyar PDP ta yi riga ta yi wando, kuma ta yi masu halasci, kuma shi ya san su ire-iren mutane irin su Wiken ba. Yanzu duk aƙida irin ta mutane da yake kallo, yana tunanin akwai mai aƙida wanda yau baka tunanin a ce da shi za a kashe jam'iyyar PDP irin su Lamido wanda ya nehu. Amma yau ya kai jam'iyyar PDP ƙara cewa shi bai yarda da congresses ɗin da aka yi ba, wanda congresses ɗin suka yi producing shugabannin jam'iyya waɗanda aka yi a Ibadan. Ya kai jam'iyyar ƙara bayan mun gama shari'a Wike, kuma sannan mu dawo mu haɗa mu shari'a Sule Lamido. Sannan duk waɗannan mutanen da suke ganin kuskure cewa an bar jam'iyyar PDP, ko da mai girma gwamna bar jam'iyyar PDP, mun ga irin halasci da ɗiyaucin da jam'iyyar PDP ta yi muna, kuma ba mu batta don mu ci mutuncinta ba. Hasali ma idan su suka ce za su ci mutuncin mai daraja gwamna, to mu ba za mu zura ido ba, domin mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne muka batta muka tafi tare da mai daraja gwamna. Misali, su da suka tsaya cikin jam'iyyar PDP su gaya mana wace irin huɓɓasa da wani irin abu suke iya, ina ma suke iya, mi suke iya yi don ganin sun gyara jam'iyyar PDP. Yanzu jam'iyyar PDP an yi hukunci lokacin da aka yi hukuncin shekaran jiya, an ce babu shugabannin jam'iyya, kuma sannan babu wani ɓangare ma da jam'iyyar take hannun shi. Sannan waɗanda aka ce an dakata an ba suspension suna nan a matsayin waɗanda aka yi suspending. Sannan yanzu idan ka ce za ka tsaya ciki, to wani ɓangare kake? Yanzu ka kama an ɗauki jam'iyyar an hannanta ma shugabannin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, an hannanta masu shugabancin gaba ɗaya su kansu. Yanzu shi kuma ɓangaren Tanimu Turaki ya ce zai yi appeal zuwa Supreme Court. Haka za mu zo mu zanna, shi ya yi appeal zuwa Supreme Court, su ɓangaren BOT sun ce ga abin da za su yi. Haka za mu yi ta tahiya ba mu san matsayin mu ba. Bayan kuma idan Sale Zurmi ya mance, zan tuna mashi, ita INEC ba ta jira. Shi ya taɓa yin takara, ya san me ake ce ma takara, har ya zo majalisa. Ya kamata a ce ya san dokokin Najeriya, ya kuma san abin da doka ta ce. Yanzu idan mun tsaya jiran jam'iyya, mun ce muna jiran jam'iyya sai ran da rikicin ta ya kai ƙarshe, to ya za mu yi da timetable ɗin da INEC ta hitar? 4 ga watan hudun nan INEC za ta yadda timetable cewa kowane party zai fara sayar da takardun cikewa domin neman gurbin takara. Ina Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe, kuma mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal akan harkokin siyasa wanda ya shafi yankin Zamfara ta tsakiya.
A sarkin samarin Tsafe.
Na'am.
Gashi kun yi wanka zuwa jam'iyyar APC. A sai dai kusan za mu ce an bayar kura. Domin akwai wasu da ake ganin jigajigai ne, ko in ce akwai ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, a wanda tsohon ma ɗan majalisar dokoki ne a nan jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan takara na a ɗan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi, wanda ya shigo a nan gidan TV namu ya bayyana wa duniya cewa wannan wanka da Gwamna Dauda Lawal ya yi a kusan dama shi Dauda ba asalin ɗan PDP ba ne, kasuwar biyan buƙatar ce ta kawo shi jam'iyyar PDP, kuma buƙatar su ta biya na ci gwamnan jihar Zamfara, kuma gashi Ya ci, yanzu ya butulce mata, ya bar jam'iyyar. Ya kuka ga kalaman wannan tsohon ɗan majalisa?
Kamar yadda ka yi magana, mai biredi, ina ganin kamar shi tsohon ɗan majalisa Honorable Sale Zurmi kamar bai san halin da ake ciki ba. Ko da yake kirarin shi ɗan jam'iyyar PDP ne kuma tsohon ɗan jam'iyyar PDP, mun tabbatar da haka, mun san haka. Amma ina tunani ga tawa mahanga da nawa nazari, ina ganin bai san halin da jam'iyyar PDP take ciki ba. Idan ko ya san halin da take ciki, to ba irin PDP da ya sani ba ce a wancan lokacin ko kuma a lokacin da yake ikirarin shi tsohon ɗan jam'iyyar PDP ne. Domin duk wanda ya san halin da jam'iyyar PDP ta samu kanta yanzu a ciki, ya tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta samu wata matsala wadda zama cikinta ga magoyi baya, ko kana ɗan siyasa ko zaɓaɓɓe ko wanda ke harkar siyasa, zaman jam'iyyar PDP gare ka ga magoyi bayan ka haɗari ne. Haɗari ne wanda zai sa ka sanya shi cikin ɗarɗar, ka sanya shi cikin la haula wala quwwata, kuma ka sanya shi cikin duhu na siyasa. Shi tsohon ɗan majalisa Honorable Sale Zurmi ya san abin da ya kawo shi a majalisa lokacin da ya ci majalisa a 2019. Me yasa na ce haka? Saboda shi da kanshi ya san abin da ya sa ya zo majalisa kuma da yanda aka yi ya zo majalisa. Sale Zurmi ya mance lokacin da suka zo majalisa, irin haka yake son mu abun da ya faru da jam'iyyar APC a 2019, har shi ya zo majalisa a matsayin ɗan majalisa, shi ne yake son mu ma ya faru gare mu. Ai ita rayuwa, duk abun da za ka yi, ka yi ma kanka adalci. Mai girma gwamna bai yi ma jam'iyyar PDP butulci ba. Hasali ma shi ya san waɗanda suka yi ma jam'iyyar PDP butulci. Waɗanda yi ma jam'iyyar PDP butulci, ya san lokacin da jam'iyyar PDP ta yi ma Wike riga da wando, ya san lokacin da jam'iyyar PDP ta yi ma Sule Lamido riga da wando. Waɗannan mutanen su ne suka shigar da ƙara a kotu, suka shigar da jam'iyyar PDP ƙara a kotu. Ya zuwa yanzu kotu ta yi hukunci ƙwara tara. Ranar da muka yi declaring cewa mun bar jam'iyyar PDP, kotu ta yi hukunci ƙwara tara. Menene duka wannan hukuncin ya yawan? Babu ɗaya wanda ya yi ma faction ɗin da muke, babu ɗaya wanda ya yi ma ɓangaren mu daɗi. To kuma sai mu zo mu zauna cikin jam'iyyar nan kuma a ci gaba da tahiya da illa, kuma muna ganin illan nan bayan mutanen da suka ɗauki amana suka damƙa hannun mai daraja gwamna. Shi ya san halascin da mai daraja gwamna ya yi wa jam'iyyar PDP, waɗanda suka ci gajiyar ta tun daga shekarar 1998 zuwa yanzu ba su yi mata wannan halascin ba. Saboda lokacin da aka zo, sai da aka bar gaba ɗai, yanzu da nake magana da kai, sai da aka bar gaba ɗaya gwamnoni uku cikin jam'iyyar PDP, kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal yana ciki. Kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya shi kaɗai ne tilo gwamnan da zai nemi wata tenuwa a cikin jam'iyyar PDP. To za mu zo mu zauna cikin jam'iyyar PDP ba mu san matsayin mu ba. Kuma su inda yau a ce shi matsayin shi na Honorable Salisu Sale Zurmi yana da yau a ce yana iya haɗi a ji, zai iya zuwa ya je ya sasanta rikici da rigingimun da suke faruwa a cikin PDP. To amma saboda su ɗin waɗanda suka kutun kutun suke ƙoƙarin karya jam'iyyar PDP, su ne dai jam'iyyar PDP ta yi ma riga, ta yi ma wando, kuma ta yi masu halasci, kuma shi ya san su.
Ya bayyana cewa rashin iya siyasa a ta Gwamna Lawal shi ya jeho ma PDP kacokan duk halin da take ciki yanzu. Domin kamar yadda jam'iyyar ta tsara cewa za ta jiho jagorancin ta a nan yankin arewa maso yamma. Shi ɗaya ne gwamna tilo wanda a jam'iyyar PDP a ake jam'iyyar PDP a wannan yanki. Amma ya yi shiru, ya ƙyale har a shi hukuncin an ka ɗauko wani wanda sun ka ɗauka kamar ɗan tsari a ya riƙe jam'iyyar, wanda shi ya kai ta halin da ke ciki.
Wannan wata magana ce ta waɗanda suke da ra'ayi na wata aƙida ta ɓatanci ga wani wanda suke ganin sun nemi buƙata ba su samu ba. Zan baka misali, idan ya ce shi ne gwamna tilo a arewa maso yamma, to zai zo ya ƙwato jam'iyyar ne ya ce duk abin da yake buƙata shi za ta yi mashi? Sannan na biyu, ita jam'iyyar nan ta PDP tana da ƙa'idoji da komi da suka gindaya ta. Duka shugabancin da aka zo, oke so yake nan mai girma gwamna ya ta faɗa da waɗanda ke cikin jam'iyyar da kuma abokan shi gwamnoni, domin ya ce ga buƙatar da yake so, ko a bashi shugabancin jam'iyya ko kuma a jawo shugabancin jam'iyya a kawo shi jihar Zamfara. To yau an waye gari jam'iyyar PDP nan congresses ne ta yi, Aka ce an zauna an yi convention, an zaɓi shugabannin jam'iyya na ƙasa. To aka zo aka samu matsaloli a wani ɓangare, ɓangaren Wike. Ai Wike kowa ya san minista ne a Abuja. Don mi bai ce bai ga laihin ire-iren mutane irin su Wiken ba? Yanzu duk aƙida irin ta mutane da yake kallo, yana tunanin akwai mai aƙida wanda yau baka tunanin a ce da shi za a kashe jam'iyyar PDP irin su Lamido wanda ya nehu. Amma yau ya kai jam'iyyar PDP ƙara cewa shi bai yarda da congresses ɗin da aka yi ba, wanda congresses ɗin suka yi producing shugabannin jam'iyya waɗanda aka yi a Ibadan. Ya kai jam'iyyar ƙara. Bayan mun gama shari'a Wike kuma, sannan mu dawo mu haɗa mu shari'a Sule Lamido. Sannan duk waɗannan mutanen da suke ganin kuskure cewa an bar jam'iyyar PDP, ko da mai girma gwamna ya bar jam'iyyar PDP, mun ga irin halasci da ɗiyaucin da jam'iyyar PDP ta yi muna, kuma ba mu batta don mu ci mutuncinta ba. Hasali ma idan su suka ce za su ci mutuncin mai daraja gwamna, to mu ba za mu zura ido ba, domin mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne muka batta muka tafi tare da mai daraja gwamna. Misali, su da suka tsaya cikin jam'iyyar PDP su gaya mana wace irin huɓɓasa da wani irin abu suke iya, ina ma suke iya, mi suke iya yi don ganin sun gyara jam'iyyar PDP. Yanzu jam'iyyar PDP an yi hukunci lokacin da aka yi hukuncin shekaran jiya, an ce babu shugabannin jam'iyya, kuma sannan babu wani ɓangare ma da jam'iyyar take hannun shi. Sannan waɗanda aka ce an dakata, an ba suspension, suna nan a matsayin waɗanda aka yi suspending. Sannan yanzu idan ka ce za ka tsaya ciki, to wani ɓangare kake? Yanzu ka kama an ɗauki jam'iyyar an hannanta ma shugabannin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, an hannanta masu shugabancin gaba ɗaya su kansu. Yanzu shi kuma ɓangaren Tanimu Turaki ya ce zai yi appeal zuwa Supreme Court. Haka za mu zo mu zanna, shi ya yi appeal zuwa Supreme Court, su ɓangaren BOT sun ce ga abin da za su yi. Haka za mu yi ta tahiya ba mu san matsayin mu ba. Bayan kuma idan Sale Zurmi ya mance, zan tuna mashi, ita INEC ba ta jira. Shi ya taɓa yin takara, ya san me ake ce ma takara, har ya zo majalisa. Ya kamata a ce ya san dokokin Najeriya, ya kuma san abin da doka ta ce. Yanzu idan mun tsaya jiran jam'iyya, mun ce muna jiran jam'iyya sai ran da rikicin ta ya kai ƙarshe, to ya za mu yi da timetable ɗin da INEC ta hitar? 4 ga watan hudun nan INEC za ta yadda timetable cewa kowane party zai fara sayar da takardun cikewa domin neman gurbin takara. Sannan watan 5 za a yi primary election. Yaushe har aka gama shari'a PDP, wadda har aka gama shari'a PDP nan har muka koma muka ce mun sai form kuma za mu ci gaba da takara a cikin PDP? To yaushe aka gama shari'a? Waɗannan su wuce Supreme Court.
Honorable Sale ya bayyana cewa kusan sunna ce ta siyasa a jihar Zamfara. Kusan duk gwamnan da ya yi wanka ya bar jam'iyyar da an ka zaɓe shi zuwa ta jam'iyya, daga ƙarshe zaɓe mai zuwa idan an shiga zaɓe yakan faɗi zaɓe. Wanda har ya ba da misali da irin tsohon gwamna Mamuda, ya bayyana irin ayyukan alheri da ya yi, wanda wasu ma saboda alfanun su har ku yanzu gwamnatin ku ta gaje su tana ci gaba da yin su. Amma duk da haka, saboda son shekar da yi, sai da ya faɗi mulki. Ya kai ganin wannan kalamai nashi?
So wannan ya danganta daga wanda ya ɗauki cewa jam'iyya ke ba da mulki, ko kuma yake tunanin cewa akwai wani mai ba da mulki ba Allah ba. Duk wanda ya dogara ga Allah ya yarda cewa, to ina ganin shi kanshi Sale Zurmi ya mance da wa yake ba da mulki. Ai shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal bai shiga APC don cewa ita ce ke ba da mulki ba. Ya shiga APC domin tsani ne, jam'iyya ce kamar kowace jam'iyya wadda ake bi a nemi mulki. Ba wai duk lokacin da imanin ka ya kauce daga cewa Allah ke ba da mulki, ka koma cewa wani Allah yake ba da mulki, nan ne kake samun matsala. Abun da ya kamata ya sani shine mai girma gwamna a kullum, a kowane lokaci da tauhidin shi yake tahiya. Ya yarda cewa duk abun da zai yana sa Allah gaba. Yanzu din ma waɗanda duk suke kallon cewa ai mai girma gwamna ya shiga jam'iyyar APC da yana tunanin jam'iyyar APC ita ce super power, ita ce ke da power, ita ke da menene, ita ke da menene, wannan ya yaudari kanshi. Jam'iyyar APC jam'iyya ce kamar kowace jam'iyya, tsani ne kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada cewa sai kana da jam'iyya za ka shiga zaɓe. To wace jam'iyya yake buƙatar mu shiga? Mun zauna cikin PDP. Ai a cikin PDP mai girma gwamna ya ci zaɓe a 2023. Ya yadda ko cewa jam'iyya tsani ce wadda ake shiga domin a ce domin ka tsaya takara, ko wace irin takara za ka yi. To idan ko ka yadda cewa jam'iyyar duk da za ka shiga ita ke baka mulki, ko mutanen da ke cikin ta ke baka mulki, ka samu matsala.
Domin ka samu rauni ga imaninka. Amma Allah shi yake ba da mulki. To mu kuma tsarin mulkin Najeriya sai ce sai kana da jam'iyya. Duk jam'iyyar da za a laluba, babu jam'iyyar da ba a laluba ba wadda muke ganin ina ne ya kamata mu shiga. In ka ce ka ɗauko sabuwar jam'iyya, ba kai ma magoya bayan ka adalci ba, domin ka ba su aiki. To idan kuma ka ce ka shiga wata jam'iyyar, akwai kila jam'iyyar da wasu suke kallon ai ya kamata a shiga, duk da baka yi mana wannan tambayar ba, amma su suna kallon ai akwai.
Yana cikin tambayar da nake so in maka, musamman a kusan dukkanin kusan madugan 'yan adawa a Najeriya, saboda matsalar da PDP take ciki, to yawanci sun tsallake sun koma jam'iyyar ADC, wanda a tsammanin wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara cewa madadin gwamnati Bello koma jam'iyyar APC da sun ka gwada sun ka zaɓe shi a jam'iyyar PDP, zai koma jam'iyyar ADC. Ba ka ganin cewa ADC ya kamata ku shiga saɓanin ku shiga jam'iyyar
Waɗanda wato mai biredi, waɗanda na taru suka koma cikin jam'iyyar ADC su ne silar kashe jam'iyyar PDP, waɗanda tun lokacin da mai da su da sun da mai daraja gwamna ya yi abin da suke so, da shi suka so a haɗa kai a kashe jam'iyyar PDP. Don me yanzu wani zai ga laihin mai daraja gwamna bayan waɗanda na kashe jam'iyyar PDP su ne suka koma cikin jam'iyyar ADC? Sannan jam'iyyar ADC nan da suke buƙatar a koma, ko mai girma gwamna ya koma cikin jam'iyyar ADC, ita kanta ya za a yi mai girma gwamna ya baro jam'iyyar PDP bayan rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP ba a gama shi ba, kuma ya haɗa cikin jam'iyyar ADC bayan ita ma tana fuskantar the same rikici irin na jam'iyyar PDP? Abin da yasa na ce maka haka, ai abun da su 'yan jam'iyyar ADC waɗanda suka koma cikin jam'iyyar ADC suka shuka shine su ma suke girba yanzu cikin jam'iyyar ADC. Dalilin da yasa na ce maka haka, malmakon ka dawo kana ganin laihin wane ya hita cikin jam'iyya ya koma cikin wannan, laihin wane ya hita cikin wannan jam'iyya ya koma cikin, sai ka tuna kai mi kai, wace illa kai ma jam'iyyar da ka baro ka koma cikin wata jam'iyya. Waɗanda suka koma cikin jam'iyyar ADC su suka kashe jam'iyyar PDP bayan kuma jam'iyyar PDP ta taimake su. Abinda suka so mai girma gwamna ya koma cikin ta, to da dalilin mi? Jam'iyyar ADC nan, jam'iyyar ADC nan su ne dai 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda suka koma ciki. To babu rikici cikin ta? Su suka haddasa rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP yanzu, kuma su bayan sun ta ciki suka ƙara kunna mata wutar rikici, kuma suka koma jam'iyyar ADC. To jam'iyyar ADC ɗin da kake magana, ita kanta yanzu case biyu gare ta a gaban kotu. Bayan case na farko na tsohin shugabannin jam'iyyar ADC ɗin, sannan kuma ga case ɗin doka da wasu lauyoyi da suka kai ta ƙara kotu. Yanzu nan ba daɗe ba wani lauya ya hito yana magana bayan sun hito shari'a cewa sabon kundin tsarin zaɓe da aka yi, wanda majalisar dokoki ta yi kuma shugaban ƙasa ya sa mashi hannu, ya ce doka ta 225 ta faɗi cewa dole duk jam'iyyar da aka yi zaɓe da ita wadda ta taɓa shiga zaɓe kuma ta kasa samun 25% nan na ƙuri'u a takarar shugaban ƙasa, kuma ta kasa samun gwamna, ta kasa samun ɗan majalisar tarayya, ta kasa samun ɗan majalisar jiha, ta kasa samun kansila, ta kasa samun chairman, to ga doka ta 225 ta ce a cire ta cikin tsarin jam'iyyun da za su a ƙara karawa zaɓe da su. Suka ruga da gudu su lauyoyin suka je kotu, wanda yanzu case ɗin yana nan ana yi, cewa section 225 na dokar zaɓe da aka yi, wanda majalisar dokoki ta ƙasa ta yi kuma shugaban ƙasa ya sa mushi hannu, ya ba da damar cewa dole sai in kana da wani position zaɓaɓɓe ko kuma ka ci kashi 25 na doka na zaɓe, sannan na ƙuri'u, sannan ka sake, in dai har an sake, ba sabon jam'iyya ba, in dai har an taɓa yin zaɓe da jam'iyyar ku ciki. To jam'iyyar ADC na ciki, Z party na ciki, da duk wasu party da ya haka dai duk suna ciki. To sannan sai mu ƙara rugawa mu kwashi magoya. Ai rashin adalci ne ka yi tunanin mai daraja gwamna ya ƙara kwasar mutanen shi da magoya bayan shi ya ƙara jefa su cikin wani rikici. Wannan ba adalci ba ne. Duk wanda zai yi tunanin cewa ai mai daraja gwamna ya hito cikin wannan jam'iyya ya haɗa cikin wannan, a ta rikici ko a ta muci, don me ba ku ga laihin waɗanda suka kashe jam'iyyun adawa ba? Ya zama na cewa an kashe duk wata jam'iyya mai kuma da 'ya'yan jam'iyyar ku da 'ya'yan jam'iyyun ku aka haɗa kai aka yi ma waɗannan opposition parties ɗin illa. Sai mai girma gwamna da bai minahinci jam'iyyar PDP ba, kuma bai minahinci kowa ba, ko bai minahinci kowace jam'iyya ba, sannan bai ɗauka cewa inda ya koma jam'iyyar ita ke bada mulki ba, Allah nan da ya riƙe shi yake bada mulki. Da Allah mu bai yaudara kawunan mu, mu zauna mu yi ma kawunan mu adalci. Ai ita siyasa ba cacar baka bace. Cacar bakan da suke tunani shine da an ce kawai abu ya yiwu, su so suke yi kawai ya yiwu, ko mi lissahi ne.
A daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman akan wannan sauyin sheka da kun yi, kuma kuna tunkarar zaɓe na shekara ta 2027?
To, kira na ga al'ummar jihar Zamfara su sani mai daraja gwamna bai koma jam'iyyar APC domin wata buƙata personally tashi ba. Mai daraja gwamna ya koma jam'iyyar APC saboda jam'iyya ce kamar kowace jam'iyya. Me yasa na ce haka? Kada a ruɗe ku cewa ya yi ma jam'iyyar PDP butulci. Jam'iyyar PDP ba mu yi mata butulci ba, kuma mun yi godiya ga irin halascin da ta yi muna, kuma mu ba za mu butulce mata ba, ba za mu zage ta ba. Amma waɗanda suke tunanin su ne jam'iyyar PDP, ai mu ba hin mu ta suka yi ba, tunda mu ma cikin ta muke tun tale-tale. Yanzu ne da muka ga manohi da irin ƙudurora da mai daraja gwamna ya zo da gyare-gyaren da ya zo da su a cikin wannan jiha, muka ga mu zaɓe shi kawai matsayin jam'iyyar mu domin mu mara mashi baya ga waɗannan ƙudurora da ya zo da su, kuma ya samu i da su. Mutane su sani cewa duk wanda zai yaudare su cewa mai daraja gwamna ya koma jam'iyyar APC saboda kaza saboda mi, wannan ƙarya ce. Babu jam'iyyar da take bada mulki, Allah ne yake bada mulki. Idan mutum ya kauce ma wannan, ya sauka daga shoulder, kuma ya kauce daga tauhidin shi, kuma mu ba mu san inda ya dosa ba. Domin abin da muke faɗi kullum, mai daraja gwamna duk magana da zai ce da ikon Allah, zai ce insha Allahu, kuma har gobe da jibi yana kan wannan bagiran. Bai koma jam'iyyar APC ba da ne cewa wai akwai wani Allah cikin jam'iyyar APC da ke bada mulki. Allah guda ne shi ke bada mulki, babu wani ɗan adam mahaluki ko kuma wata jam'iyya da take bada mulki. Hasali dai jam'iyya tsani ce, kamar yadda kowa ya sani a kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce sai kana da jam'iyya da zaka shiga. Kuma duk binciken da za a yi da duk tsarin da ya kamata mu bi, mun bi. Duk jam'iyyar da suke tunani ko hasashen a shiga tana da hayaniya, tana da rikitan da yasa muka baro jam'iyyar PDP. Shi yasa muka zaɓi mu shiga cikin jam'iyyar APC don kada mu wahalar da magoya bayan mu, ko mai reza gwamna kada ya wahalar da magoya bayan shi. Zai ci gaba da yin ayyuka kuma ya ci gaba da yin takarar shi a cikin jam'iyyar APC, kuma ya ci gaba da zuba ma 'ya'yan jihar Zamfara, mutanen jihar Zamfara ayyuka alheri kamar yadda ya saba. Domin duk wanda yake tunanin cewa yana son mai daraja gwamna, to zai bi shi duk inda yake kuma ya ɗauke shi a matsayin jam'iyya kacokam. Jam'iyya tsani ne na shiga zaɓe da yin takara, amma Allah guda ɗaya shi yake bada mulki.